من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Kitabun Tauhid, za mu tashi darasi na 18, yau muna 16 ga watan 6, 2023, 27 ga watan Zulka'adat, hijira 1444. Babu qaulin lahi ta'ala: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Suratul Qasas, aya ta 56. Wannan wato babi magana ne akan wa yake da ikon shiryawa da batarwa. Man yahdillah fa huwa al-muhtad, wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. To ita shiriya an kasa ta kashi huɗu. An kasa shiriya na kashi huɗu. Akwai hidaya amma shamila mutlaqa li jami'il khalq, wato shiryar da mutane baki ɗayansu gaban miyar shirya kauniya, wanda kowa zai gudanar da rayuwarsa, dabbobi masu haihuwa da dabbobi masu yin kwai da dabbobi masu cin nama da dabbobi waɗanda suke cin abubuwa da tsirrai, da dabbobi masu rayuwa a ruwa kawai, da masu rayuwa a tudu kawai, da masu rayuwa a tudu da ruwa kawai, da masu tafiya da kafa biyu, masu tafiya da kafa huɗu, da masu kuma rarrafe ko jan gindi a ƙasa, da waɗannan da ƙanana da manya, da wanda ido yake gani da wanda ido baya gani. Duka waɗannan halittun kowa daga cikinsu sai da Allah ya tsara masa yadda zai rayu. Ya san yadda zai ci, ya san yadda zai sha, ya san yadda zai haihuwa, ya san yadda zai reno, ya san yadda zai kare kansa, ya san yadda zai nemo kansa abinci. Duka waɗannan halittun. Wannan shine allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada, wallazi qaddara fa hada. Wannan shiriyar ita ba ta da alaka da addini, ko ka zama musulmi ko ba musulmi, ko mutum ko dabba, a kowace halitta da Allah ya ta bai bar ta kara zuba ba, sai da ya tsara mata yadda za ta shiryu, yadda za ta rayu. Shiriya ta biyu shine hidaya wal ilham, hidayatul tawfiq wal ilham. Da ake nufi da hidayatul tawfiq wal ilham shine a kimsa maka musulunci ka musulunta. To wannan ba mai wannan sai Allah, ba mai musuluntar da mutum sai Allah. Sai dai ka gaya wa mutum musulunci. In alaika illa albala, fa zakkir innama anta muzakkir, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, wa zakkir in nafa'at dhikra, fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, fa zakkir إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Wannan shari'ar tun da a hannun Allah take kawai, shi yasa sai ya ba ɗa ya hana uba, sai ya ba uba ya hana ɗa, sai ya ba mata ya hana miji, sai ya ba miji ya hana mata, sai ya ba wani ya hana wani. Sai ga wasu shiryayyu, wasu ba shiryayyu ba, wasu na kusa ne amma ba su shiryu ba, Wasu na nesa ne sai su shiryu. Dan Allah ya nuna ya isa, kuma ba zaɓi yake ba, ba ɗan gidan wani da ɗan gidan wani ne suka cancanci shari'a, ɗan gidan wani da ɗan gidan wani ba su cancanci shari'a ba. A ko'ina sai da Allah ya ɗauko shiryayyu. A gidan Fir'auna Allah sai ya ɗauki matarsa ya mai da ita musulma. Qala rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Saboda musuluncinta ha addu'o'i ta guda uku kuma da Allah ya amsa mata. Allah ka gina mu gida aljanna. Allah ka tsiratar da ni daga Fir'auna da mummunan aikinsa, ka tsiratar da ni da mutane azzalimi. Kuma Allah ya amsa mata duka uku. Asiya bintu Mazahim, matar Fir'auna. Shi Fir'auna kafiri ne, matarsa musulma. Kun ga Allah ya shiga gidan Fir'auna ya ɗauko musulmi. Sai kuma ya shiga gidan Annabi Nuhu ya ɗauko kafirai. Annabin Allah ne, amma aka shiga gidansa aka ɗauko matarsa, aka ɗauko ɗansa, cikin ‘ya'yansa aka ɗau ɗaya. Ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Dan ya halaka. Haka matarsa illa ajuzan fil gabiri. Ita ma matarsa aka halakar da ita. Ɗansa ma aka halakar da shi. Haka aka shiga gidan Annabi Lut alaihi salatu wassalam, aka ɗauko matarsa ita ma ta zama kafira. Wakila dakhulan nara ma'ad dakhilin. Ranar shiga wuta, mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut suna sawun gaba. Mazan su annabawa ne, amma su kuma sun cuci kansu da basu ba annabawan ba. Sannan ya shiga gidan Annabi Ibrahim ya ɗauko ɗan, kuma bai ɗauko baban ba. Baban Annabi Ibrahim Azara, Annabi Ibrahim ya masa wa'azi, ya karantar da shi, ya ilmantar da shi, yaki yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Qala salamun alayk sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To haka nan ya shiga gidan Quraysh, yace tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu ummu jamil. Daga gidan Banu Umayya take. Banu Umayya daga Abdushams ne. Abdushams dan Abdumanaf ne. Da Naufal da Hashim da Mutallib da Abdushams su ne ‘ya'yan Abdumanaf. Shi ne babban gida a cikin Ƙuraishawa. Babu gidan da ya kai gidajen nan guda huɗu a cikin Ƙuraishawa. Gidan Hashim inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, gidan Naufal, gidan Abdushams da kuma gidan Muttalibi. Muttalibi shi ɗan uwan Hashim ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma Hashim ɗan kasuwa ne, da ya tashi zai tafi kasuwanci sai ya tsaya a Madina, sai ya aure, ya auri babar Abdulmuttalibi. Can gida ba a san ya yi aure a Madina ba. So da haka ya tare da amaryarsa ya ɗan yi kwanaki, sai ya kama hanya ya tafi Palestine kasuwanci, sai Allah ya ɗauki ransa a can. Can bai dawo ba, nan kuma ‘yan uwansa ba san ya yi aure a Madina ba. Sai wani daga cikin mutanen Makka ya zo Madina, lokacin yaro har ya girma ya kai irin shekara 4 ɗin nan zuwa 5, ana kiransa Shaiba, shi Abdul Muttalib. Sai ji yana cewa sai ni ɗan Hashim, shi wannan mutumin Makka, sai ji ga wani yaro yana cewa sai ni ɗan Hashim. Sai ce wani Hashim? Sai ce an ce babana Hashim babban mutum ne a Makka. To da haka da ya dawo Makka sai ya samu Mutallib. Mutallib shi kuma ɗan uwan Hashim ɗin ne, da Naufal da Abdushams. Sai ya gaya masa ya ce na faji wani yaro a Madina yana jingina kansa ga ɗan uwanka, ya kamata ka je ka bincika. Kuma dama labari ya zo musu daga 'yan kasuwa, Cewa shi Hashim ya rasu a can Gaza. To da sai ya zo, da ya zo sai ya sauka, ya ce an ce min anguwan nan akwai wani yaro, aka ce eh ai Hashim ya yi aure ne a garin nan, ga ma shaidun auren, ga wakilansa, ga waliyansa, ga kuma ɗan da aka haifa. Sai ce to da Allah ina roƙonku ku bani shi in kai shi ya je ya tashi cikin ƴan uwansa na uba. To sai ya ɗauko shi ya goyo shi akan doki, suka shigo cikin garin Makka. To tunda ba wanda ya san wannan ɗan, kuma lokacin ana cinikin bayi, ana ganinsa a goye akan dokinsa, sai aka dinga cewa ga Mutallib ya siyo bawa, ga Mutallib ya siyo bawa. Yana cewa ba bawa na ba ne, ɗan ɗan uwana ne Hashim. Kafin gari ya ɗauka, da aka sai aka kiransa Abdul Muttalibi. Kun ji inda ya samu Abdul Muttalibi, inda ya samu Abdul Muttalibi kenan, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunansa Shaiba, Shaibatul Hamd. Anan ya samu Abdul Muttalib. To waɗannan su ne wato dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin ƴaƴan Hashim ga kun ga akwai Abdul Muttalibi. Shi ko Abdul Muttalibi ya haifi ƴaƴa 11 maza. Cikin su ne Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, da kuma ƴaƴa 4 ko 6 mata. Cikin su aka samu Atika da makamantansu. To ƴaƴan nan nasa duk sun rasu kafin zuwan musulunci. Ƴaƴan Abdul sai ƙwaya 4 maza suka riski musulunci. Biyu suka musulunta, Abbas da Hamza. Biyu suka ƙi musulunta, Abu Talib da Abu Lahab. Sannan biyun da basu musulunta ba, ɗaya sai ya nuna ƙauna da girmamawa da mutuntawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abu Talib. Shi kuma Abu Lahab sai ya nuna ƙiyayya da gaba mai tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama yana da amomi guda biyu da suka yi imani da shi suka bi shi, da amomi biyu da ba su imani da shi ba ba su bi shi ba. Amma ɗaya ya nuna masa ƙauna ta ‘yan uwantaka ta jini, ɗaya kuma ya nuna masa ƙiyayya har ta jinin ma. Shi sai Allah ya tsine ma wanda ya nuna annabi ƙiyayya, duk da baffa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wan mahaifinsa ne ubansa ɗaya. Amma sai Allah ya tsine masa, shine Abu Lahab. Yace tabbat yada Abu Lahab, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Allah ya tsine masa. Gashi kuma in ka tashi ta nasaba ɗan Hashim ne, zaka ce Abu Lahabin ɗan Abdul Muttalibi ɗan Hashim ɗan Abdul Manaf ba Quraishan asali. Amma ta ɓangaren imani fa ya zube, ta ɓangaren nasaba yana da maɗaukakiyar nasaba, ta ɓangaren imani kuma ya zube. Matarsa kuma Ummu Jamil, ita kuma daga Banu Umayya take. Umayya daga gidan Abdushams ne, gidan Abdushams kuma daga gidan Abdumanaf. Kun ga duk sun fito daga ina? Daga manyan gida. Matarsa ta fito daga babban gida, shi ma ya fito daga babban gida, amma mai rushe su? Rashin musulunci, rashin imani. Da haka duk girmanka a wajen Allah in baka yi imani ba, baka da wani rabo. Amma in kana da babban nasaba kuma ka hada da musulunci, to yanzu daraja ka biyu ce. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda aikinsa ya jinkirta shi, nasabarsa ba za ta gabatar da shi ba. Duk wannan misali ne Allah ya kawo mana Alƙur'ani na inda yake karkasa shari'a. Sannan cikin waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam ya zamani da su, wasu sun musulunta. Daga cikinsu akwai manya-manyan da suka yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam. Wasu sun musulunta, wasu ‘ya'yansu sun musulunta. Yanzu Abu Jahil bai musulunta ba, amma akwai ‘yarsa Durratu, akwai ɗansa Ikrimatu, sun musulunta da mace da namiji. Har ma bayan musulunta su ne ana hira ake cewa a daina tsine masa a gaban ‘ya'yan. Sannan akwai Asi ɗan Wa'il, wanda in ya ci zalinka kai magana sai ce mun je lahira na biya ka.
Amma ɗansa Amr bin al-As shi kuma ya zo ya musulunta. Sannan ga Al-Walid bin al-Mughira, wanda Allah ya saukar da zarni wa man khalaqatu wahida a kansa. Fala tuti kullu hallafin mahinin hammaz masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin athim utillin ba'da zalika zanim. Ta sauka akan Al-Walid bin al-Mughira. Amma akwai ƴaƴansa, daga ci akwai Khalid bin Walid, yana cikin Saifullahi al-Maslul, yana cikin musulunci kuma. Kun ji Allah. Saboda haka wanda suka jagoranci kashe sahabbai guda 70 a yaƙin Uhudu, jagororin duk sai da Allah ya karɓi tubansu suka musulunta. Na ɗaya Abu Sufyan, na biyu Ikrama, na uku Khalid bin Walid. A ɓangaren mata wacce ta jagoranta Hindu bintu Utubatu, ita ma ta musulunta. Wanda ya kashe Hamza ma Wahash, shi ma ya musulunta. Ranar da ya shigo Madina kallonsa ake ana, la kai ne ka kashe Hamza? Yace na rasa inda zan sa kaina, abin ya ki ya wuce. Da Annabi alaihi salatu wassalam ya hango shi an watse ana kallonsa, ya ce kai ne Wahashi? Yace ni ne Wahashi ya Rasulullah, amma fa na musulunta. Yace na sani, gaya min yadda ka kashe Hamza. Ya faɗi kwantan ɓauna, saboda mamakin an san ba gaba da gaba iya kashe Hamza ba. Kwantan ɓauna yi. Akwai Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im an kashe ɗan uwansa Mut'im bin Adi, kuma Hamza ne ya kashe shi a yaƙin Badar. Sai kira Wahashi ya ce an ce mun kai ƙwararren iya jefa mashi ne ya cake a inda kake so. Ya ce ƙwarai. Ya ce to kana son ‘yanci a matsayinka na bawa? Ya ce ina so. Ya ce to ‘yancinka ka kashe Hamza. Haka shi abin da ya kashi gurin neman ‘yanci. An allakanta ‘yancinsa a jikin ran Hamza. To in ka kashe Hamza ka zama ɗa. Haka shi da ya zo gurin ba wanda ya kashe, ba wanda ya tunkara, bai sha gaban kowa ba. Lallekawa yake dama hagu ina Hamza yake. Iya abin da ya kashi kenan. Ita kuma Hindu an kashe babanta Utbatu bin Rabi'a. An kashe wan babanta Shaibatu bin Rabi'a. An kashe ɗan uwanta shaƙiƙinta uwa ɗaya uba ɗaya, Walid bin Utbatu bin Rabi'a. Da haka ita mutum uku aka kashe mata. Da haka sai ta kuma ta ce wa Wahashi, ni kuma ne alƙawari ƙari akan yanci. Kaga gwalagwalan nan na hannuna da sarƙoƙin nan na wuyana na gwal, duk na baka su in ka kashe Hamza. So da haka sai ya zama yanzu Wahashi abu biyu ne, ga yanci ga kuɗi. Abin da ya kashi gurin kenan, shi ba addini ya kawo shi ba, ba wai ya zo ne ya kashe musulmi ko ya kashe kafiri ba, ya zo neman yancinsa ne da kuɗi. To shi yasa da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kwanto yayi ya buya a bayan dutse. Hamza yana can yana ta buge kafirai, shi kuma yana haƙonsa, yana haƙonsa, yana haƙonsa, yana saita shi daga nesa, yana haƙonsa, yana saita shi daga nesa. Da ya tabbatar cewa mashin zai kai, kawai sai ya cillo shi da ƙarfi. Yana zuwa sai ya cakewa Hamza a nan, sai da ya ɓula ya fito waje. Yana kallonsa sai da ya tabbata ya kai ƙasa, sai ajiyar zuciya cewa to yancinsa ya samu kuma kuɗinsa ya samu. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce to musuluncinka an karɓa, amma ka daina zama a gabana. Dinga kada mu wato Annabi alaihi salatu wasallam saboda tausayin da yake da shi da san rahama ga kowa, bai san ya dinga kallonsa yana tunawa da abin da ya wa Hamza. Saboda matsayin Hamza a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin musulunci, in ka musulunta al-islamu ya jubbu ma qablahu. Shi yasa mutum zai iya maka abu kaman ka yafe, amma mantawa yana da wahala. In dai ka ga mutum da ya taɓa maka alheri, in dai ka san alherin sai ka tuno. Haka wanda ya maka ba daidai ba ka gani sai ka tuno, sai dai kawai ka yafe ba za ka ɗau mataki ba. Wahashi ya ce tun daga nan na ga kowa sai kallo na yake, duk da na shiga sai ta kallo na, shi ya kashe Hamza, shi ya kashe Hamza, shi ya kashe Hamza. Yace Allah ka kawo wata rana da zan samu wani bamo gujan kafiri in kashe domin in goge wancan laifin. Ba a zo ranar ba ta samu ba kuma, har sai lokacin da Aka zo sai lokacin Sayyidina Abubakar, Musailamatul Kazzab, Musailama ya fito yayi da awashi annabi ne. Don haka sai Wahashi ya ce to insha Allah ne zan kashe Musailama ɗin nan domin in goge kisan da nawa Hamza. Aka fita yaƙi kuwa, yayi sa'a, wannan mashin da ya kashe Hamza da shi ya kashe Musailama. To da aka duk jama'a suka ga cewa yanzu sai aka daina ce masa kuma qatil Hamza, ya koma qatil Musailama, shi ya kashe Musailamatul Kazzab. To kun ga musuluncin nan ba na Allah ba ne, ai za a sha mamaki. Mutum sai ya taho daga nesan nesa ya zo ya musulunta, wani yana kusa a gidansu ma ake musuluncin ya ƙi ya karɓa. Ga Bilal bin Rabah al-Habashi, ga Suhaibur Rumi, ga Salman al-Farisi, ga Umma Ayman al-Barakatul Habashiyya. Duka waɗannan baƙi ne daga wasu ƙasashe suka zo suka karɓi musulunci, amma ga 'yan cikin gida Allah yana cewa tabbat yada abi lahab wa tabba. Ako baƙo can Allah yana cewa radiyallahu anhu wa radu anhu. Saboda haka shine shiriya da ba mai iya yi maka ita sai Allah, shine ai maka muwafaka ka musulunta. Shiriya ta uku shine hidayatul bayan wat ta'lim wal irshad. Hidayatul bayan wat ta'lim wal irshad, wannan shine aikin annabawa da kuma magadansu malamai. Annabawa su za su bayyana maka Allah ya ce ka yi kaza, Allah ya ce ka bar kaza. Ai kun ga annabawa da yawa da suka zo, mutanen su ai ba su karɓi musuluncin ba, wani ma ƙasar gaba ɗaya ba su imani ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce akwai annabin da zai zo ranar alkiyama ba kowa tare da shi, ba kowa ba, duk garin ba har ƴaƴansa da matansa ba wanda ya karɓa. Wan nabi wa laysa ma'ahu ahadun. Annabi wani annabi zai zo ranar alkiyama shi kadai ba al'umma. Na suke duk sun watsar da addini. Wani kuma zai zo da mutum biyu fa. Wa'azin nan da ya mutum biyu ne suka yadda shi annabi ne, su kadai ya zo da su gaban Allah a matsayin al'ummarsa wanda suka ummatul ijaba. Wani kuma zai zo da jammun gafir, zai zo da mutane da yawa irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi yasa Allah ta'ala wannan shiriyar ta biyu ɗin nan da muka faɗa shine hidayatul ilham wat tawfiq, muka ce ba mai yin ta sai Allah. To can kuma hidayatul bayani wat ta'lim wal irshad ita ce Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati ma fil ard ala ila allahi turja'ul umur, ko tasirul umur ne ko. Saboda haka waccan shiriyar ta ta'lim da irshad da bayan litubayyana linnas, don ka bayyana wa mutane bayani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai maka bayani, in Allah ya ga dama sai ka musulunta. Akwai wanda ya zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayanin musulunci kaf, ya ce abin da na faɗa din akwai wani abu da ba, ya ce daidai ne amma ina zuwa, ya tashi ya tafi sa ba ya da rahoto. Kaga duk wa'azin ka dai baka kai mai wa'azin gaba ɗaya ba annabi alaihi salatu wasallam, amma yawa wani wa'azi bai ji ba, kuma wani yana nesa ya ji labari kuma ya taho ya zo ya musulunta. Wani ma yanzu gashi yana Najeriya ya bi manzon Allah ya musulunta. To sai kuma hidaya ilal jannatu ila nar, ita ce ta huɗu. Wa huduhum ila siratil jahim. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shiga aljanna shiriya ce, shiga wuta shiriya ce. Ma'ana a ina aljanna take yanzu? A ina wuta take? Yanzu an ce tafi aljanna, ina za ka yi? An ce tafi wuta, ina za ka yi? Sai an nuna maka hanyar wutar, sai an kai ka wutar. Aljanna ce sai an kai ka wasiqal lazina kama wasiqal lazina, duk tattaro mu za a yi masu tafiya aljanna insha Allah. Tattara su za a yi masu tafiya wuta insha Allah. Ba za mu shiga wuta ba da izinin Allah. Mun yi tawassali da ƙaunar da muke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah kada ya sa mu a wuta. Shine Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, haƙiƙa kai baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah, sai dai Allah ta'ala ya hadi man yasha'u, shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Wa fi sahih an ibn al-musayyib an abihi qala lamma hadarat aba talib al-wafat, Lokacin da mutuwa ta zo Abu Aba Talib, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo gidansa, wa indahu Abdullahi bin Abi Umayya wa Abu Jahal. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo ziyara ko ya zo dubiya wajen amminsa Abu Talib, lokacin kuma akwai wato Abdullahi bin Abi Umayya da kuma Abu Jahil suna zaune a gurin. Faqala lahu, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, dan ya ga alamar mutuwa tare da shi, ya am, qul la ilaha illallah. Sai ce am, ya kai ammina, ma'ana dan uwan mahaifina, domin da Abu Talib da Abdullahi shaƙiƙai ne, mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya, shaƙiƙin baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko bai musulunta ba, bai bari an wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bari an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai bari wani abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya nuna wannan hamiya, abin da ake kira hamiya. Mu ma mun ga irin wannan hamiyar. Akwai lokacin da aka sa mu a gaba, wasu sun zo su taimake mu ne fa ba dan sun yarda da da'awar da muke ba, a'a, sai dai mu ƴan uwansu ne. Suka ga cewa za su bari muna ƴan uwansu a taɓa mu, sai suka ɗauko su ma kayan aiki suka shige gaba, suka ce a ci gaba da karatu. Mu ba mu yarda da karatun da kake ba malam, amma mu ƴan uwanka ne, saboda haka za mu bari wani ya zo ya taɓa ka. Kuma har sai unguwanci ma ya shigo, sai ga 'yan adakawa sun fito, 'yan taurin adaka suka fito da makamai, manyan unguwannin nan namu duka suka fito. To suka ce ku ci gaba da karatun ku, ga wanda zai taɓa ku. Muka ce yayi. Hamiya kenan. Ita wannan hamiya wata ran tana da amfani. Shi yasa ake so kakkai total war, kamar da kowa abin abokin rigima. In kana yi da wannan to yi shiri da wannan, in kana yi da wancan shirya da wancan. Amma in kana yaƙi da kowa da komai, to duk sai kowa da komai su taru a kanka, to ba za ka sha ba. Yasa baya cikin hikimar da awaka wanda bai shafe mu ba, muka ce mu abin da muke magana a kai, abin da ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba wa koyarwar manzon Allah shi muke faɗa. Ba ma faɗa da wani mutum ko wata ƙungiya ko wani abu, a'a, in dai ana yin abin da ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu shine ba mu yadda ba. To sai wani ya ce ta ai mu ma haka ne. Ce to ai kun ga ashe ku ba abokan faɗin mu ba ne. Mu so muke yi mu kattaro mutane mu kai su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ba wanda muka ba mun da muka ce ya bi mu. Cewa muka yi mu zo mu da ku mu bi manzon Allah. Mu da kuɗin duk mabiya ne, mu ma ba abun bi ba ne. Mu da ku mu tattaru mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abun nufi. To kaga amfanin wannan. To zaka shi sai ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yawa gidansa gaba ɗaya izini su musulunta. Al'amarinsa akwai ban mamaki ma. Yace duk gidansa ya yarda kowa ya musulunci. Matarsa Fadimatu bintu Asad ta musulunta. Ɗansa Aqilu, ɗansa Ja'far, ɗansa Aliyu, ‘yarsa Jumana, duk suka musulunta. ‘Yarsa Ummu Hani, kada ajarna man ajarci ya Ummu Hani, yana da ‘ya'ya mata guda biyu, Jumana da Ummu Hani. Yana da ‘ya'ya maza guda biyar. Talib, Talib shine wanda ake kiransa Abu Talib din, Talib, Ja'far, Aqilu, Aliyu, dawa. Hudu kenan ko? Hudu. ‘Ya'yansa maza huɗu ne. Ali Aqilu, Ali Ja'far, Ali Aliyu. Matarsa kuma ita ta riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan shekara 12 yake hannunta. Fatimatu binta Asad. Lokacin da ta rasu a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne shiga kabarinta. Ha a wata ruwaya an ce wani ija cewa wannan ita ce babata ta biyu bayan wacce ta haife ni. Duk gidansa musulmi ne. Ko bai taɓa cutar da manzo Allah ba ko so ɗaya. In banda ingantacciyar ruwaya da ta zo akan Abu Talib, baya ma yadda zaka yi ka ɗauka Abu Talib cewa ma baya cikin musulunci. Kama addinin gaba ɗaya ruwaya ne, ba da mu aka yi ba, ba akan idan mu aka yi ba. Abin da muka dogara da shi a addini ruwaya, in an ce mu zubar da ruwaya to kuma addini ba zai yi ba.
Saboda haka wa fi sahih shine ya zo cewa kalimatun ahajju laka biha inda Allah, kalmar da zan kare ka da ita a gaban Allah. Fa qala lahu, sai waɗannan mutanen biyu suka ce a targabu an millati Abdul Muttalibi, yanzu kai zaka kyamaci addinin Abdul Muttalibi, wato irin wanda ake a da. Fa a'ada alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, fa a'ada, fa kana akhira ma qala, ƙarshen abin da ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, yana nan akan addinin Abdul Muttalib, kakansa kenan ko babansa. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, yaki fadar la ilaha illallah. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ya ce zan ci gaba da nema maka gafara Allah mutukar ba hana na akai ba. Sai da Allah ya saukar da ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. Kun ga sai Allah ya kawo misali da Annabi Ibrahim akan qadiyar Abu Talib. Yace can da Annabi Ibrahim ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, kuma ya zo ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ta'ala ce ma kana lin nabi, baya kamata ga annabi alayhi salatu wassalam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina. Har kawai mutum ya mutu a shirka ba za ka zo ka dinga cewa Allah ya masa gafara ba. Sai Allah ya ce to ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, kakku kafa hujja da istighfarin da Annabi Ibrahim ya babansa. Annabi Ibrahim ya babansa istighfari ne kafin ta bayyana a gare shi cewa ya mutu ba akan musulunci. Illa a mau'idatin wa adaha iyyahu, ai alƙawari ya ɗauka ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, to sai ya cika alƙawarin ya ce rabbana ghafirli wa liwalidayya. Illa a mau'idatin wa adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Duk fa magana fa ta Allah ake yi, magana ta Allah ce. Allah ta'ala shine gabaki ɗaya maganarsa ake. To shi ya aiko annabawa, shi ya ba su daraja, shi ya ba su kima, shi ya ba su girma. Da aka ƙaunanmu da sanmu da girmamawanmu ga annabawan Allah duka cikin ƙaunar Allah ne. Biyayyanmu ga annabawan Allah cikin ƙaunar Allah ne. Fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke a kanmu da ƴaƴanmu da dukiyarmu da duniyarmu gaba ɗaya duk cikin ƙaunar Allah ne. Duk cikin ƙaunar Allah ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce hatta annabawa ai ba su kira a zo a bauta musu ko a bauta wani ba. Ko? To shine Allah ta'ala ya ce falamma tabayyana annahu adu lillahi tabarra'a minhu wa anzala fi Abi Talib innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Suratul Qasas aya ta 56. Kuma hadisin Imam al-Bukhari rawaito shi, sai ka koma hadisi mai lamba ta 360 a cikin Sahihul Bukhari, ka koma hadisi mai lamba ta 24 a cikin Muslim, kuma ka duba sharhohi ka ji bayanin da malamai suka yi ƙarƙashin wannan hadisi. 1986 akwai wani malami da yake mana tafsiri, sai ya zo kan wannan aya. Shi malamin sufi ne, sai ya ce shi fa bai yadda Abu Talib ba musulmi ba ne. Ya ce ya karanta wani littafi da wani malamin sufaye ya rubuta mai suna Asnal Matalib fi Najati Abi Talib. Shi ya ce aƙidarsa kenan. Muka ce mu kuma ga hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, mu ba za mu saki hujja mu kama kuma abin da ba hujja ba, ko? To da haka wannan hadisin da shi muka dogara, da kuma wannan aya ta cikin Alƙur'ani, da kuma bayanin da muka duba duk malamai sun yi ƙarƙashin wannan hadisi tun daga zamanin shekara 1000 zuwa yau. Kowa ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Fihi masail. Al'ula tafsir qawlihi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
Haƙiƙa kai baka iya shiryar da wanda kake so, sai dai Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Athaniya tafsir qawlihi ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Baya kamata ga annabi da waɗanda suka yi imani su nemawa mushrikai gafara. Athalisatu wa hiya al mas'alatu al kubra, babban mas'ala, tafsiru qawlihi la ilaha illa Allah bi khilafi ma alaihi man yadda'i ilma. Wato sun gane ba faɗa da baki ne kaɗai ba, a'a alƙaulu ne wal amal. In ka faɗi la ilaha illallah, ka san la ilaha illallah, sai kuma ka aikata la ilaha illallah. Ba mujarradin da faɗa da baki ne kowa sai ya faɗa, amma sun san suka faɗa sun yi alƙawari. La ilaha alƙawari ne, ka kore duk wani abin bauta ba Allah ba, illallah, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Shi sa alƙawari ne, ba a fassara mana ne, shi sa muke kamar kawai zikiri ne a ta yi da baki. A'a, zikiri ne amma kuma alƙawari ne, aiki ne kuma. Shi yasa Allah ya ce innahum kanu iza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. In an ce musu la ilaha illallah sai su tsaurin kai. Tsaurin kan me suke yi? Saboda sun san ma'anarta alƙawari ne. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani kenan la ilaha illallah sai an santa, an san ma'anarta, an san sharuɗanta guda takwas. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Tana da sharaɗi guda bakwai. La ilaha illallah tana da sharaɗi guda bakwai. In mutum ya faɗe ta, aka duba aka ga bai cika waɗannan sharaɗin guda bakwai ba, to mujarradin fatar baki take faɗa, amma abin bai shiga zuciya ba, bai kuma hau gabbai ba. Shi kuma imani qaulun bil lisani wa atiqadun fil jinani, ya zidu bi ta'atir Rahman wa yanqusu bi ta'ati shaytan wa amalun bil arkani. Arabi'atu an Aba Jahal wa man ma'ahu ya'rifuna muradan nabi sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙa Abu Jahil da wanda suke tare da shi sun san abin da manzon Allah yake nufi. Iza qala lirrajuli qul la ilaha illallah faqabbaha Allah, ya ce Allah ya kaskantar da man Abu Jahil a alau minhu bi asalin Islam, wanda Abu Jahil ya fi shi fahimtar musulunci. Me yasa Abu Jahil ya ki shigowa musulunci? Ai da ya san kawai faɗar kalmar ce ba aiki, da sai ya faɗa. Amma sun san faɗar kaɗai ba za ta tseratar da kai ba sai ka aikata. In ka ce la ilaha illallah ana nufin ka koma gida ka rusa gumakanka. Amma in ka ce la ilaha illallah gunkin ka nan, la ilaha illallah duk sauran shiriritar da kake duk baka daina ba. To kaga baka cika alƙawarin da ka ɗauko na la ilaha illallah ba. Shi yasa suka ƙi, sun san la ilaha illallah ta rushe gumaka, ta rushe duk wani abun bauta in ba Allah ba, ta rushe zuwa gidan bokaye. Shi yasa kaga yanzu mutum yana la ilaha illallah yana tsafi, mutum yana yana kashe mutum, yana rami ya binne kura. Cikin satin nan wani ya zo min da wani abu da matarsa ta yi na tsafi a gidansa, hankali na ya tashi. Ni da shi muka kwakwance layin da magungunan har da bakin cilukowa, ita ce mai dogon bakin nan ko, ita ma an gilla kan, an buɗe wannan dogon bakin nata an cika shi da layu, an ɗaɗɗaure. Muka kwankwance, muna karanta ayatul kursi muna kwankwancewa. Muka kwankwance layin da wata kwalba a cikin kwalba, an naɗa kwalbar an kewaye ta da layu, kuma aka saka wata ƙaramar kwalba a cikin kwalbar, bayan ita wannan ta wajen an sa mata layu an zagaye ta da zare. To da muka yanyanke zaren muka shiga cikin kwalbar, muka buɗe kwalbar, ita ma cikin kwalbar wata kwalba ce ita kuma wacce bata kai wannan girma ba, ita ma an cika ta da wani garin magani haka mai ruwan ja, ita ma an ɗaure. Abin ya bani mamaki. Matar ta yi tafiya ne sai ya shiga irin ɗakin ta ɗin nan kafin ta daɗa mata ‘yan gyare-gyare, ɗan ta canza mata kayan ɗaki. Shi ne ya ga wannan abu. Malam, ku je ku koyar da matan ku tauhidi. Wallahi mutum ya je koya matarsa tauhidi.
Mata suna shirka, suna tsafi, suna zuwa gidan bokaye. Yanzu wannan haɗe-haɗen Allah ne ya san me ta bayar. Har jikinsu fa suna bayarwa. Kun je daga wani boka da ya ce a samo masa fararen mata guda biyu da maniyin da zai sadu da su za a haɗa abin. Kun dai ji a nan gidan 'yan sanda na jihar Kano aka yi. Kuma an yi hira da shi, kowa ya ji hirarsa. Kuma aka kawo masa fararen, ya ce waɗannan ba fararen asali ba ne, ambi suke shafawa suka yi fari, a kawo masa wanda farinsu natural ne. Kuma aka yi hira da shi, aka yi hira da su, suka ce ya sadu da su, da maniyin da ya fito na jikinsu da wanda ya fito na jikinsa wai za a haɗa maganin. Kun da ji kuma wata hira ita ma da aka yi da wata, ita ma ta je tana ba bokan kanta, yana saduwa da ita, yana ba ta asiri, wanda kuma mata aure ce da mijinta. Da 'yan siyasa waɗanda ba su gane ba, da mata waɗanda ba su gane ba, da 'yan kasuwan da suke ganin arziki yana cikin tsafi, da matan da suke ga mallakan miji yana cikin sai an yi tsafi, da 'yan siyasar da suke ganin cin zaɓe sai an yi tsafi, da wanda suke ba su samu ɗaukaka ba sai sun yi tsafi, ko ba za su yi farin jini ba sai sun yi tsafi. Matsafa komai sai su ce ka yi, mutum ba shi da imani sai ya je yi. Wanzu wani luwaɗi za a ce je ta yin luwaɗi, wai da haka zai arziki. Wai da wani a ce je nemi mahaukaciya, wani a ce je nemi ƙaramar yarinya, wani a ce je nemi yassa. Duk fa dan ai kuɗi fa, wannan kuɗin fa da mulki su kaɗai ne waɗanda ba su da tabbas. Za ka iya gama haɗawa ka faɗi ka mutu. Ka yi asarar lahira, ka yi asarar duniya. Kuma ko ka yi tsafin ko ka je kasuwa fa iya abin da za ka samu ba zai ƙaru ba zai ragu ba. Imaninka ne kawai za ka rasa. Alkhamisa juhuduhu sallallahu alaihi wasallama, ƙoƙarin da manzon Allah ya bayar alaihi salatu wassalam, mubalagatuhu da kaiwa matuƙar safi Islami ammihi, ya ga dai lalle amminsa ya shigo musulunci. Ya yi iya yadda zai ya ga ya shigo musulunci. Kowa ma yana ƙauna ya ga ya musulunta saboda yadda manzo Allah ke kaunarsa. To amma baka isa ka shiga al'amarin Allah ka ce me yasa wani ya musulunta ko me yasa wani bai musulunta ba. In ka shiga wannan gonar sai Allah ya baro da kai kai ma. Kaka cewa Allah ya kamata ya kaza, bai kamata ya kaza ba. In dai abu ya tabbata kawai ka ja bakinka kai shiru. Kaka ce ai ya akai wani bai musulunta ba, duk abin da ya ɗin nan da wasu abin da suke gani kenan, duk irin soyayyar da ya nuna. Ta dai ya kamata ku san Allah. Allah ba awa Allah wannan shishige, ba awa Allah shishige. As-sadisatu ar-raddu ala man za'ama Islama Abdul Muttalib wa aslafihi. Ya raddi ga waɗanda suke raye cewa ai duk ma kafin zuwan manzo Allah ma ana musulunci, da haka duk kowa a zamanin kafin ya zo ma duk musulmi ne. To zuwansa kenan me ya kawo? Yasa Allah ya ce wa in kuntum min qablihi lamina dallin. Kafin zuwan annabi duk a bata kuke, amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da shari'a. Kaunuhu sallallahu alaihi wasallam istaghfara lahu falam yughfar lahu. Annabi alaihi salatu ya nema masa gafara amma ba a karɓa ba, kamar da ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ka laifin mutum ya kai laifi a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda duk abin da ya gaya wa Allah yana bayadda, amma a ce banda kai a ciki. Me kai to? Kin Allah, kafirci, munafunci, shirka. To Allah sai ya fidda kai daga list. Shi kuma annabi ana fidda kai dama shi na Allah ne, abin da Allah yake so yake yi. Bal nuhiya an zalim. Athamina madarratu ashabu su'i alal insan, wato cutar wadda mugayen abokai suke wa mutum a rayuwarsa. Shi yasa kaka kuskura kai aboki da wanda ka san ba aqida ku ɗaya ba, ba ra'ayin ku ɗaya ba, ba shi da wani amfanin da zaka amfana ka kai abota da mutum sai ya cuce ka. Da abokin da zai sage ma gwiwa ko abokin da zai dinga wato sa maka karayar zuciya. Dama abokai iri huɗu ne. Akwai abokin da matsayinsa kamar numfashi ne, da haka ko da yaushe kuna tare. Akwai abokin da matsayinsa kamar magani ne, kai da ake neman magani sai a ba da lafiya ake neman magani, to shi ma sai wata buƙata ta taso zaka neme shi. Akwai abokin da kuma shi kamar wato COVID-19 ne, Tsakaninka da shi sai an samu rata na mita nawa, kuma kowa sai ya sa mask, kuma ba a gaisawa. Yau yadda ba a gaisawa a lokacin COVID-19, to shi ma nan irin abokin mummunan aboki ne mai cutarwa, to sai ka yi nisa da shi. Ko kuma abokin da kama abinci ne, shi yasa ake cewa akwai wato abin da ake kira aboki, abin nan sahibu fadila, wanda daraja ta haɗa ku da shi da mutunci. Akwai kuma abokin da sai wani abu ya taso. Akwai abokin da kuma yana kusa da kai amma cutar ka yake yi. Tasi'a madarratu ta'zimul aslafi wal akabir, cutar wadda girmama waɗanda suka gabata akan rashin gaskiya da manyan da suka mutu akan shirka. In kana girmama su cewa su kai ai ba haka iyayenka suka yi ba, in dai iyayenka suna kan daidai to wannan daidai ne ka bi su, amma in ba sa kan daidai ba za ka kafa hujja da cewa ai babana yi irin abin da yake nan ba. Al'ashiratu ashubahatu lil mubtilina fi zalika, shubahar da masu mubtilina masu bata haka suke lisdilali Abi Jahalin bi zalika, saboda kafa hujja Abi Jahil da wannan. Alhadiyata ashara ashahidu likauni al'amali bil khawatim. Anan akwai wata hujja da ke nuna mana cewa kasancewa aiki ƙarshe ake dubawa. Shi yasa addu'ar da Annabi alaihi salatu wasalam ya fi guda uku ce. Yana yawan addu'ar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yana yawan addu'a Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya muqallibal qulub, ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyar mu akan addininka. Ya mai sarrafa zuciya, ka sa zuciyarmu ta zo kan addininka. Domin yanzu nan kawai sai ka ji abin ya fita ranka fa, har musuluncin gaba ɗaya ka ji ya fita ranka. Ko musamman yanzu da ake da ƙungiyoyi da suke yanzu, babban musifar duniya abu biyu ne. Ƙungiyoyin da suka kafa a ƙasashen Turai suna nan suna bankaɗowa ƙasashen musulmi masu da'awar Allah ma babu. Ba fa maganar wai shari'a ko annabawa, a'a, Allahn gabaki ɗayansa suke inkarin akwai shi. Kai nan kana ta rigiman wani, a'a, shi gaba ɗaya ma ba ma wali ko wani salihi ko sahabi, a'a, gabaki ɗaya ma ba su yarda akwai Allah ba. Suna nan su ma suna burin ƙasa. Kwanan nan an samu wani yaro a nan Najeriya, shi ma ya shiga wannan ƙungiyar, wanda aka kai shi kotu aka yanke masa hukuncin kisa. Ƙungiyoyin suka taso suka yi ca akan Najeriya, kaga ba a yi komai ba. To sannan ƙungiya ta biyu su ne masu kira a auren jinsi. Su ma suna nan ana ta ba su kuɗi da miliyoyi. So suke yi a ce a arewacin Najeriya cikin jihohin nan 19 a samu ko sau ɗaya tak a ɗaura auren mace da mace ko namiji da namiji a fili, ko sau ɗaya a gwada, ya ƙi yiwa, kuma ba zai yi ba insha Allah. Sun yi sun yi sun kawo bil da miliyoyin kuɗi sun kai wa 'yan majalisa, 'yan majalisa namu suka yi watsi da abin. Ka ce wannan ai mu 'yan Najeriya ba mu san auren mace da mace, namiji da namiji ba, amma su Turai an fara. Kuma saboda wannan cewa ba su yarda da Allah ba, sai barna ta yaye musu a garin, barna ta fantsama. Yanzu wani cayi a mai da shi kare, ya biya dala, kun gan shi ko ya biya dala ko dubu nawa ne aka mai da shi kare. Wata kuma ta ce ta yi ango, aka ce ina angon, ta ce wannan karan. Ta kama shi a sarƙa suka tafi coci, ta ce ga ango na, fasto ɗaura mana aure. Fasto ya ce to ai dama kina da yanci ki auri kowa, kai kare ka yadda zaka aure ta? Kare ya girgiza kai. Kin yadda zaki auri kare? Ta ce ta yadda. Ya ce to na aure kare gare ki, na aure ki ga kare. Saboda haka ka ai saki, kai kare kan kai saki, ci gaba da riƙe ta da amana, ke ma ki riƙe karenki da amana. Ya rubuta certificate ya buga, ya ce to a tafi aje a ci gaba. Ga wannan cire ci gaban da suke so su an tayo mana cikin ƙasashen mu. Ci gaba a zazzane jiki, duk sun zazzane jiki, hanci nan sai a yi masa huda shida a nan, huda shida a nan, sai a zaro harshe. Ka san ɗan adam ba shari'a, sai su zaro harshe su huhuda shi.
An huhuda nan kan leɓe, nan kunne sai a yi huda guda 10 a sassai barima, a huda nan, a huda kan harshe, a huda hanci, dama tuni an huje shi, an huda leɓe, an huda harshe, nan kan nan ma sai a huda ido, sai a zo a sa masa wani abu ya koma ja, sai mutum ya sa a yi masa ƙaho a ka. Tuni dama an kafa ƙungiyar maraba da shaiɗan. Wasu sun ce su suna maraba da shaiɗan kuma suna jiran dujal. Suna yin taro ma ƙasashe daban-daban cewa su mabiya dujal ne, suna jiran sai ƙarasu. Sun masa organization, ana ta neman members. Malam, mu riƙe addininmu da kyau, mu riƙe musuluncinmu da kyau, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bautawa Allah shi kadai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Za mu yi addini yadda manzon Allah ya zo da shi. Yace na ƙarshe, li'annahu law qala hala nafa'athu, da ya faɗa da ta amfane shi. Athaniyata ashara at-ta'ammulu fi kibari hazihi shubha. Yace kai lura da girman wannan shubaha fi qulubid dalina, a cikin zukatan batattu. Li'anna fil qissa, a cikin wannan qissa, annahum lam yujadiluhu, basu jayayya da shi ba, illa biha, sai da la ilaha illallah, ma'a mubalagatihi sallallahu alaihi wasallama, tare da yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai matuƙa, wa takaririhi, da nanatawarsa da maimaitawarsa. Falil ajali azamatiha, saboda girman wannan kalma, wa wuduha, da bayyanata, indahum, a gurin su, iktasaru alaiha, suka tsaya akan la ilaha illallah, cewa ba za su yadda da ita ba. Da sai su ce to tunda ba ku yadda da tafi sallah da azumi a tsallake wannan, saboda ba a tsallake la ilaha illallah muhammadur rasulullah, akan ta aka gina musulunci. Da sai a ce to tunda wannan ta muku tsauri, to ku je ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi haji, daga baya ku gane wannan. A'a, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah. Allah ka raya mu akan wannan kalma, ka karɓe mu akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka tashe mu akan la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani.